آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala rasulillah nabina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna ranar Litinin, watan Ramadan yana da kwana 8, 1445 hijiriya, kuma yau 18 ga watan uku, shekara ta 2024 miladiya. Allah ya haɗa mu a wannan masalla, a wannan haraba mai albarka da ke unguwar Rogo Roundabout a cikin birnin Sokoto, birnin Shehu, a arewa maso yammacin Najeriya, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna nan a cikin Suratu Yunus. Yau shine zamanmu na bakwai. Yau za mu tashi aya ta 71 a cikin surar, kuma kar a manta yau rabin karatu za mu, rabin lokacin kuma za mu ƙaddamar da gidauniya da aka saba tun shekara 15 a wannan majalisi mai albarka ana yi, ta tallafi da ake yi wa marayu da kuma masu ƙaramin ƙarfi. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu. Allah sai ka karanto mana watul alaihim naba'a Nuhin.
واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآية الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم اقضوا إلي ولا تنظرون. فإن توليتم فما سألتكم من أجر، إن أجري إلا على الله وأمرت أن أكون من المسلمين. فكذبوه فنجيناه ومن معه في الفلك وجعلناهم خلائف وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا فانظر كيف كان عاقبة المنذرين.
Hasbuka, barakallahu fi. To Allah maɗaukakin sarki a cikin wannan sura mai albarka, bayan Allah ya faɗi dalilai da suke nuni akan wahadaniyarsa da kuma risala ta annabinsa da kuma tashin alkiyama da sakamakon da zai faru a ranar tashin alkiyama, kuma Allah ya soke shigohin mushrikai ga baki ɗaya, ya tona asirin girman kansu da ƙin karɓar saƙon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To anan sai aka waiwaya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama domin a ci gaba da rarrashinsa, ana kwantar masa da hankali don a nuna masa cewa ƙaryata manzanni amrun ne ta ummu bihil balwa, ba a kansa aka fara ba. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce watlu alaihim naba'a Nuhi, ka karanta musu labarin Annabi Nuh. Utlu min at-tilawa, wat-tilawatu shine istizharu ma huwa maktubun aw ma huwa maknunun fi sadr, shine a fito da abin da yake a rubuce a faɗe shi da baka, ko kuma a fito da abin da yake a cikin zuci a karanta shi. Watlu alaihim, ka bibi labarin Annabi Nuhu ka karanta musu shi. To yanzu za mu kawo maka kaɗan daga cikin labaran Annabi Nuhu wanda dama can kuma mun babbaka su a wa'yansu guraren daban-daban. Annaba'u kuma shine abin da yake mai mahimmanci na labari, shine alkhabaru almuhim. Duka labarin da yake da mahimmanci ana ce masa annaba'u. Watlu alaihim naba'a Nuhin, ka ba su labarin Annabi Nuh. Annabi Nuh kuma ɗaya daga cikin annabawa ne na Allah subhanahu wata'ala, wanda Kamar yadda muka sunanta a karatunmu, idan muka zo kan annabi muna ba da nubza akan tarihinsa. To ya gabace mu a cikin Suratul A'raf, mun yi sukuwa, mun yi zamiya akan abin da ya shafi tarihin Annabi Nuhu alaihi salam, fala fa'idata li i'adatihi huna. Annabi Nuhu shine sunansa, wasu suna cewa sunansa wai Abdul Ghaffar, amma saboda irin wahalar da yake ko numfashin da yake wajen ambatan Allah sai aka sa masa Nuh. To wannan amrun ne lam yarid fi alkitabi wala fi sunnatin sahiha. Saboda abin da muka sani sunansa Nuh. Shi kuma Annabi Nuhu alaihi salam baya cikin annabawa Larabawa, amma shine baban talikai na biyu bayan Annabi Adam alaihi salam, saboda dalilin cewa Ubangiji ya halakar da duniya gaba ɗaya sai zurriyar Annabi Nuhu, kamar yadda Allah ya faɗa cikin Suratul Yaqatin, Suratul Saffat kenan, ce waja'alna zurriyatahu
وجعلنا ذريته هم الباقين.
Sai muka sanya gaba ɗaya waɗanda suka yi saura a duniya su ne zuriya Annabi Nuhu. Sai Annabi Nuhu ta ƙarƙashin 'ya'yansa Samu da Hamu da Yafith, sai Allah ya yaɗa mutanen da suka yi saura a ban ƙasa. Samu shi ya haifi Larabawa da jinsin da yake kama da su. Shi kuma Hamu shi ya haifi baƙaƙen mutane wanda ba farare ba. Shi kuma Yafisu aka ce shi ne ya haifi Yajuj wa Majuj da kuma waɗanda suke launi da su kamar 'yan kudu maso yammacin Asiya, kamar mutanen Turkiya, mutanen Mongolia, mutanen wannan yankin gabaki ɗayansu. To ana ganin cewa 'ya'yan Yafith ne. To watulu alaihim naba'a Nuhin, ka ba su labarin Annabi Nuhu. Da alama wannan labarin da za a ba su na Annabi Nuhu alaihi salam a ƙarshen rayuwarsa ne ya faɗi wannan magana, saboda ya zauna tare da su shekara 50,000 yana kiransu zuwa ga Allah. Ba wai shekara 50,000 a rayuwar duniya gaba ɗaya ba, ba a faɗi ko shekara nawa ya a cikin Ƙur'ani ba a rayuwarsa ta duniya, amma dai shekarun da ya na da'awa, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce falabitha fihim
فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون.
fa akhadha Ya sai ya zauna a cikinsu shekara 50,000, shekara 950 kenan, yana kiransu zuwa ga Allah. Ƙarshe da suka ƙi, sai Allah ya aiko ruwa na tufa na ya zo ya halakar da su, ya halakar da su suna kan kafircinsu, ba su tuba ba. To Annabi Nuhu a nan sai ya ce musu, ya ƙaumi, ya ku mutane na, ya ku mutane na da Allah subhanahu wata'ala ya aiko ni zuwa gare ku, in kana kabura alaikum maqami, in har kun san cewa zamana a cikinku ina kiran ku zuwa ga Allah ya dame ku, kabura shay'i ko kabura shay'u idza azuma, domin lafazin ka ba ra idan ba'un ɗin ta zo da ɗauri to girma ne ba na jiki ba, girma ne na ma'ana. An gane ko? Kamar yadda kaburat kalimatan, kabura maqtan, to kaga girma ne ba na jiki ba, ba girman shekaru ko na jiki ba. Da haka mudari'insa ya kaburu, saboda babun nasura dama baya zuwa sai a madmumul ain fil mudari, kamar yadda malaman sarfu suka tabbata. Amma in kana magana girman jiki ne na shekaru ko na shekaru ko na girman jiki, to wannan sai dai ka zo da shi ala wazani fariha, sai ya zama kabira kenan, bawon din sai a mata kisra, sai kuma a mudari'insa sai a yi mata fataha, sai a ce kabira yakbaru, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala faɗa a cikin Suratul Nisa'i yana magana akan marayu, yace wala ta'kuluha israfan.
ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا.
Kada ku dinga cin dukiyar marayun israfan, ci wanda yake na ɓanna, wa bidaran, ka kuma a yi gaggawa kashe masa dukiyar tasa, an yakbaru, a bari sai sun girma girma na shekaru kuma jikinsu ya yi ƙwari.
To amma yawanci duk wacce ta zo a Ƙur'ani ta girman ma'ana ta zo, ba a girman shekaru ba. Saboda haka ko a Larabci ko a Ƙur'ani za ka ga kabira ya kabaru ita ce girman shekaru, kabura kuma girma na lamari. Ta'allaktu Laila wa hiya zatu zu'abatin wa lam yabdu lil atrabi min thadiha hajmu saghirain nar'a al bahma ya laita annana ila al yawmi lam nakbar wa lam takbar al bahm, kamar yadda Majnun Laila yake faɗa cewa ta'allaktu Laila, na ratayi da san Laila, wa hiya zatu zu'abatin, tun tana yarinya ba ta sa ɗan kwali, ba ta saka mayafi, sai dai a ɗaure mata gashin kanta, a yi mata tuntu a bayanta. Tun a lokacin ana yi mata kalba mai tuntu, tun lokacin nake santa. Walam yabdu lil atrabi min thadiha hajm, ita ma da sa'anninta duk su fara kirgen dangi ba. Saghirai ne ce ni da ita duk muna yan ƙanana, ya nar albahma, lokacin muna tafiya kiwon bisashe. Ya laita annana ila al-yawmi lam nakbar, ina ma dai har yanzu da ni da ita ba mu girma ba. Wani irin girma? Na shekaru. Walam takbaril bahm, ba bai ce lam nakbur ba. Da haka in ka ji an ce kabura ana nufin girma ne na ma'ana. To shi yasa sai na ce in kana kabura alaikum maqami, idan tsayuwata ko rayuwata a cikinku kabura alaikum ta dame ku. Maqami ai iqamati fikum. Wasu kuma malaman suka ce in kana kabura alaikum maqami ai in kana kabura alaikum nafsi, in ma'ana an itlaqin maqamu ana nufin nafsu, idan rayuwata ta dame ku kuna ganin cewa na takura muku. To wannan sharaɗi ne, jaza'u sharɗin kuma sai ya zo ta kusan abubuwa guda biyar. To na ɗaya ku sani, fa'alallahi tawakkaltu, ni ba na tsoron abin da kuke yi, duk abin da kuke shirya min ni na dogara ga Allah ne. Ai shiddatu bughdikum li allati tahmilukum ala idha'i taj'aluni la uqabilu dhalika ash-sharra illa bitawakkul ala Allah. Na saba ku dake ni, ku zage ni, ku ci zarafina, ku toshe hanyar waɗanda za su yi imani da ni, wallahi ba zan daina da'awata ba, na dogara ga Allah. Shi kuma dogaro ga Allah shine ka sa rai tare da sakankancewa akan cewa Allah zai taimake ka, tare da bin hanyoyin da ka san Allah yana taimakon mutane in sun bi su. Wannan kuma shine aikin annabawa da dukkan wanda yake kira zuwa ga tafarkinsu. Kar ka sa rai akan cewa wani ne zai iya maka abu, ka sallama al'amarinka zuwa ga Allah. To annabi Nuhu ya ce fa'ala Allah tawakkalt, na dogara ga Allah. Fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum, to ku zage dantsanku, wa shuraka'akum, ku tattara dukkan ƙawayenku waɗanda kuke ƙawance da su cikin mutanen da ba a nan suke ba, ku je ku taro su ga baki ɗaya, ku gaya musu cewa ga abin da za ku yi, su zo su taya ku. Akan ce ajma'a amrahu idza azama ala shay, idan mutum yayi niyyar yin abu, kamar yadda Harith yake faɗa, Haris ibn Hilliza a cikin mu'allaqar sa'adanatna bi bainaha asma'u rabba thawin yumallu minhu thawa'u, a cikin yake cewa ajma'u amrahum isha'an falamma asbahu asbahat lahum dawda'u. Yace ajma'u amrahum isha'an, sun gama yanke al'amarin su, sun gama yanke hukunci da daddare kawai kan cewa gari in ya waye ga abin da za su yi. Falamma asbahu, da suka wayi gari, asbahat lahum dawda'u, sai gashi kana jin hargowa da ihu ta ko'ina. To Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa fa ajmi'u amrakum, ku yi shirinku, wa shuraka'akum, ay ajmi'u shuraka'akum, ku tattara gabaki ɗaya waɗanda kuke tunanin ko dai shuraka'akum waɗanda kuke tarayya da su, ko kuma shuraka'akum gumakan da kuke bautawa, waɗanda ku a aƙidar ku kuna jin cewa su ne ma suka harbe ni da hauka, in naqulu illa taraka ba'du alihatina bisu'in. To shikenan, Da ku da zaton naku da kuke cewa gumakanku su ne suke iya harbin mutum ma da wani mummunan abu, to dukkanku na ba ku goron gayyata. Fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum thumma la yakun amrukum alaikum ghumma. Sannan kada ku bar shirin naku a ɓoye wai don gudun ku yi mamaya. In kun isa ku fito da shirin naku fili. Ghumma ai kullu shay'in ghumma fa huwa mastur. Da abin da yake an sa shi a ghummatu, to an sa shi a cikin saturu ne. Daga nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaikum, ay fa in asabakum ghaimun fa hala duna ru'yati al-hilal. To kada ku bar abin naku a ɓoye, liyakun amrukum zahiran munkashifan. Da haka ba zancen wani kuna wahala, ku saki jikinku ku fito ku ce za ku kashe ni. Idan kun gama tattara komai sun maqdu ilayya, sannan ku zo ku kashe ni, ku yi muhawalar kashe ni. Domin alqada'u ala shay'i shine a gama da shi gaba ɗaya, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa wa nadaw ya maliku, yan wuta za su dinga kira
ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك.
Sai su dinga kira suna cewa ya maliku, ya mala'ika maliku, liyaqdi alaina rabbuk, a gaya wa Ubangiji ya kashe mu kawai, mu mun haƙura da rayuwar gaba ɗaya. Sai a ce musu innakum makithun.
قال إنكم ماكثون.
A ce ina, ai ku masu zama ne a wuta, zama kuka zo yi, ba magana a ce wai a kashe ku ku fita, ba za a kashe ku kashe wadda rayuwar ku za ta ƙare ba, wal iyazu billah, sai dai a ci gaba da yi muku azaba. Summa la yakun amrukum alaikum ghummatan, sannan kar ku bar lamarin ku ya zama a ɓoye. In kun ga dama ku fito fili ku faɗi dukkan abin da za ku yi. Sun maqdu ilayya, sannan ku zo ku zartar da dukkan makircin da kuke so ku zartar da shi, da irin kausasa harshe da kuke min da cika baki da cewa za ku kashe ni, za ku yi min kaza. Wala tunziruni, kar ku raga min, kar ku ɗaga min ƙafa. Na ba ku dama duk abin da kuke so ku yi, ni na dogara ga Allah. Ubangiji subhanahu wataala ya faɗi haka akan abin da Annabi Nuhu ya fito ya fuskanci mutanensa da shi. Da haka shi sa malaman tafsiri kamar al-Imam al-Alusi a cikin Ruhul Ma'ani yake ganin cewa wannan maganar Annabi Nuhu alaihi salam ya yi ta ne a ƙarshe-ƙarshe da ya ebe tsammani cewa mutanensa ba za su yi imani da shi ba. Da alama bayan ya yi wannan magana, duk da cewa babu wani naƙal sahih da yake nuna lokacin da Annabi Nuhu ya yi wannan magana, sai dai min ƙarfin khafi za ka iya fahimtar haka, domin a ƙarshe da suka kai Annabi Nuhu ƙarshe sai ya gana da Ubangiji yake cewa, sai ya gana da Ubangiji yake cewa ba wanda zai ƙara musulunta a cikin mutanen nan nawa, kuma ba wanda za su haifa sai kafiri fajiri. To sai Allah subhanahu wataala ya ƙara sanar da shi yake cewa lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Tabbas an tabbatar da cewa ba wanda zai yi imani a cikin mutanenka sai dai waɗanda tuntuni sun riga sun yi imani. Kuma a zahir waɗanda suka yi imani da Annabi Nuhu ba su da yawa, iya kaɗan ne daga cikin zuriyarsa alaihi salam. To sai Allah ce fa in tawallaitum, sai Annabi Nuhu ya ce idan kun juya baya gaburan karɓar abin da na zo muku da shi, saƙon da Allah ya aiko da shi da kuma wa'azin da nake muku, fa ma sa'altukum min ajrin, wato wannan juya bayan da kuka yi ba zai cutar da ni komai ba. Kuma banda abin ku wannan saƙon da Allah ya aiko da shi ba cewa nake ku bani kaza domin na isar muku da saƙo ba, na tambaya ku lada ko wani abu. In ajriya illa ala Allah, ladana na san yana wajen Allah. Allah ne ya ɗauki nauyi da ɗawainiya ya ɗora wa kansa tafaddulan wa takarruma akan cewa in na yi zai ban lada, da haka ba a wajen ku nake nema ba. Wa umirtu an akuna minal muslimina, kuma an umarce ni in zama minal muslimina daga waɗanda suka mika wuya zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wannan yana nuna mana cewa Annabi Nuhu alaihi salam a matsayinsa na farkon manzo, kamar da shi ne Ra'ayi sadid wanda ajma alaihi man yu'tadda bi qawlihi min ahli sunnati wal jama'a akan cewa shine manzo na farko, to shi ma addinin musulunci ne. Gashi da kansa yana cewa wa umirtu an akuna minal muslimina. Kuma duka annabawan da Allah ya aiko dukkaninsu musulmai ne. Wasu an nassanta mana ma musuluncinsu a cikin Alkur'ani mai girma, kamar Annabi Ibrahim alaihi salam a cikin Suratul Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala ce idh qala lahu rabbuhu.
إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين.
To ya ta kare tsakaninsa da zuriyarsa?
وأوصى بها إبراهيم بني يا بني ويعقوب يا بني ما تعبدون من
Wa Yaqub. Hasbuk. Wa awsa biha wa quri'a wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu. Da Annabi Ibrahim da Annabi Yaqub suka yi wa 'ya'yansu da jikokinsu wasiya, suka ce ya baniya, ya ku 'ya'yanmu, kowanne ya ce ya ku 'ya'yana, inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimuna. Kar ku kuskura ku mutu face kuna masu miƙa wuyanku zuwa ga Allah. Da haka addinin da suka yi musulunci ne. Daga cikin jikokin Annabi Ibrahim na ƙasa-ƙasa akwai Annabi Yusuf alaihi salam, da kansa a ƙarshen rayuwarsa yake cewa rabbi qad ataitani minal mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith.
تأويل الأحاديث.
Fatir as-samawati wal ard.
السماوات والأرض.
Anta wali.
أنت ولي في الدنيا والآخرة.
Sai ce me?
توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Kaga shi ma yake cewa tawaffani musliman, Allah ka karɓi rayuwata, ka cika mini rayuwata musliman, ina mai miƙa wuya zuwa gare ka, ma'ana ina musulmi, wa alhiqni bis salihin, sannan Allah ka riskar da ni da mutane na ƙwarai. Haka Annabi Musa alaihi salam, wanda yake shi kuma jika ne a wajen Annabi Yusuf na ƙasa, yake cewa ya qaumi in kuntum amantum billahi.
قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين.
To aya tana nan, muna nan tafa insha Allah. Yake cewa ya ku mutane na, in dai da gaske kun yi imani da Allah to ku dogara ga Allah, ga Allah kadai za ku dogara, kar ku haɗa shi da wani. In kuntum muslimina, in dai da gaske ku musulmai ne masu miƙa wuya. To su ma kuma mutanen Fir'auna wa'anda suka yi imani da Annabi Musa da saƙon da Annabi Musa ya zo da shi, ƙarshe me suka ce? Sai suka ce rabbana afrigh alaina sabran.
ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين.
To haka Annabi Sulaimanu ma musulmi ne. Lokacin da Malikatu Saba, wacce ake cewa Balqis ko Bilqis, lokacin da ta zo, Annabi Sulaiman alaihi salam ya ce mata shigo fada, ƙila la hadkhulis sarh, falamma ra'athu hasibathu lujjatan wa kashafat an saqaiha qala innahu sarhun mumarradun min Sai ta ce me?
قوارير. قالت رب إني ظلمت قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين.
Zalamtu nafsi. To kaga ita ma ta nuna Annabi Sulaiman ma musulmi ne. Ta ce ya Ubangiji, hakika na zalunci kaina da na daɗe ina kan kafirci, to yanzu na musulunta irin addinin Annabi Sulaiman, tare da Annabi Sulaiman na miƙa wuya na zuwa ga Allah subhanahu wataala ubangijin talikai. To haka Ubangiji subhanahu wataala a cikin Suratul Ma'ida ya gwada mana annabawan Bani Isra'ila, su ma dukkan su musulmai ne. Allah ya ce inna anzalna at-taurata fihi hudan.
إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور.
Fiha hudan. Yahkumu biha.
يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء.
Hasbuk. Kaga a nan yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu, annabawan da dukkan su musulmai ne cikin annabawan Bani Isra'ila da suka zo bayan Annabi Musa, duka suna yin hukunci da abin da yake cikin Attaura na shari'a. Don haka Annabi Musa ma musulmi ne, hatta Annabi Isa alaihi salam shi ma musulmi ne, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana wa idh awhaitu ila al-hawariyina.
وإذا أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون.
Kaga Allah ya ce lokacin ka tuna lokacin da muka yi wahayi zuwa ga hawariyawa, wato sahabban Annabi Isa, cewa an aminu bi, ku yi imani da ni, wa bi rasuli, da manzona Annabi Isa alaihi salam. Qalu, sai suka ce amanna, mun yi imani, washhad, kuma ya Ubangiji ka shaida, bi annana muslimuna, lalle mu ma musulmai ne. Haka Allah subhanahu wata'ala, haka shine kalmar la ilaha illallah. Sai kuma aƙidantakar abin da kalmar take kunshe da shi, ka yadda cewa lallai babu wanda ya cancanta a bauta wa sai Allah shi kaɗai. Idan aka bauta wa wani, ko da an bauta wa Allah, to ba a yi musulunci ba. Idan kuma aka ƙi bauta masa, to ba a yadda ba. Sannan ya zanto kana tare da aƙidar ƙaunar Allah subhanahu wata'ala da dukkan abin da ya umarni a yi, wanda babu sofa ne na ƙiyayya a ciki komai ƙanƙantarsa. Ya zama ka karɓi duk wani saƙon da Allah ya aiko, ya zama babu sofa ne na ƙin karɓar wani abu daga cikin saƙon da Allah ya aiko. Ya zama ka miƙa wuya, ya zama babu dogewa a cikin al'amarinka da sauran sharaɗan ita la ilaha illallah. To sannan kuma cikamakin la ilaha illallah kuma shine a ganka kana yin ayyukan da mai la ilaha illallah yake yi. A ga kayi sallah, dan in ka ce la ilaha illallah kuma ba ka yin sallah, ba a ganin ka kana yin sallah. Sai aka shar'anta ta a cikin mutane ga namiji, tabbatar da cewa kana yin ta, to shine za a gane cewa lallai kai musulmi ne. Kuma wannan ne zai ƙara kiyaye jininka da dukiyarka, wato ya zama ba za a taɓa ba, ka shiga cikin wannan ismar. To wannan shine musulunci. Fakazzabuhu, amma sai mutanen suka ƙaryata da Annabi Nuhu alaihi salam. Fanajjaynahu wa man ma'ahu fil fulki. Allah ya ce sai muka tseratar da Annabi Nuhu tare da waɗanda suke tare da shi a cikin jirgin ruwa. Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana a cikin surori da yawa matakan da ya ɗauka na tseratar da Annabi Nuhu alaihi salam. Ya yi kiran, ya yi kiran, ya yi kiran, ya kiraye su da daddare, ya kiraye su da rana, ya kiraye su a cikin sirri, ya kiraye su a ɓoye, ya bi su ɗaiɗaiku, ya yi musu a cikin jama'a. Amma ƙarshe duka ba su yi ba, ba su yi imani da shi ba. To bayan nan ne Allah subhanahu wata'ala ya umarce shi, bayan ya ɗaga hannu, har ma sai suka fara yi masa tsawa, wasdujur, aka dinga yi masa barazana ta kisa, barazana ta za a iya masa kaza, za a yi masa kaza. To shine fada'a rabbahu anni maghlubun. Ya sannan sai ya ɗaga hannunsa ya kirayi Ubangiji, ya ce ya Ubangiji, in anni maghlubun, na rasa yadda zan yi, sun fi ƙarfi na, ina neman agaji daga gare ka, ka taimake ni.
فدعا ربه أني مغلوب فانتصر.
To a lokacin nan Ubangiji subhanahu wataala sai umarni ga Annabi Nuhu akan ya sassaka jirgin ruwa, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Annabi Nuhu ya zauna yana sassaka jirgin ruwa, sai suke wucewa sai su gan shi yana sassaka jirgin ruwa, sai ya Nuhu sirta najjaran ba'da an kunta nabiyya, yanzu kuma ka koma kafinta bayan da kai annabi ne. To duk sanda tawaga ta zo wucewa ta gan shi yana sassaka jirgin ruwa, sai su dinga yi masa ba'a, har sai yake cewa in kuka yi min ba'a ko kuna yi mana ba'a yanzu, za a zo lokacin da in za mu muku mu inda za mu mun ga dama za mu yi muku kamar yadda kuke mana. To kuma suna ina ma a lokacin an halakar da su gaba ɗaya. To daga nan ne Allah ya wahayi zuwa ga Annabi Nuhu ya ɗauki iyalansa da suka yi imani da shi, sannan ya ɗauki dukkan abin da yake buƙata ya sa a cikin wannan jirgin ruwa. To daga nan ne Allah ya faɗi alamar yadda ruwan zai fara. Daga nan ruwan sama da na ƙasa suka haɗu, Allah ya ɗora su akan wannan zatu alwahin ɗin, wacce ba lokaci alarama mun zo ƙarshe ba sai ka ja ba.
ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر.
To sannan Allah subhanahu wataala ya sa ƙasa ta kece da ruwa, aka ɗora Annabi Nuhu tare da waɗanda suka yi imani da shi, a hankali suka tsallake wannan ruwan har zuwa lokacin da Allah subhanahu wataala ya kaddara jirgin ruwan nasa ya tabbata akan aljudi. To shine ma'ana fanajjaynahu, muka tseratar da Annabi Nuhu alaihi salam wa man ma'ahu fil fulki waja'alnahum khala'ifa, sai muka sanya su su ne suka zama mamaya a ban ƙasa. Inda wayancan suke faɗa a ji, to yanzu ba sa nan, sai wayannan su ne za su faɗa a ji. Allah ya ce wa aghraqna allazina kazzabu bi ayatina, muka halakar a cikin ruwa da wayanda suka ƙaryata da ayoyinmu. To wannan kwantar da hankali ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a matsayinsa na shugaban waliyan Allah akan cewa kar ya ji damuwa, Kar ya ji zafi, kar ya bakin ciki. Abin da ya faru akan wa'ancan, to su ma wayannan zai faru a kansu. Fanzur kaifa kana aqibatul munzirin. Shi yasa a cikin suratul qamari, bayan an kawo Annabi Nuhu alaihi salam a farko, aka kawo Annabi Hudu, aka kawo Annabi Salihu, Samudu kenan, aka kawo Annabi Lutu, Lut alaihi salam, sannan sai kuma aka kawo Annabi Musa, a walaqad jaa ala fir'auna nuzur. To hasbuk, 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 ba mu da lokaci.
ولقد جاء
To saboda haka sai a ƙarshe sai Ubangiji ya ce akuffarukum khairun min ulaikum am
أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر.
To abin da nake so in kai zuwa gare shi kenan, hikimar kawo wannan dan a kwantarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hankali, kuma a haska wa su wayannan mushrikan cewa yadda aka halakar da wayancan saboda kafircinsu, su ma in ba su tuba sun bar kafirci ba, to sun ɗau hanyar shiga cikin tsari na halaka, kuma sunnar Allah subhanahu wataala ba ta canjawa. Za mu dakata a nan saboda lokaci, da fatan Allah subhanahu wataala ya amfanar da mu da abin da muka ji, abin da muka yi kuskure kuma Allah Ubangiji ya yafe mana. Ina maraba da babana kuma malamina, Fadilati Sheikh Al-Professor Mansur Ibrahim Sakkwato, hafizahullahu wa ra'ahu. Na gan shi da gefen ido, to amma tun daga tahowarsa na ji a cikin zuciyata cewa yana tafi. Ina masa maraba, ba zan bari har sai sakatare ya masa maraba ba. Ya zo ya saurari karatun ɗan shi kuma almajirin shi. Allah ya saka da alkhairi. A gurguje.
Alhamdulillah, alhamdulillah, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Ɗaukacewa da musulmi da muka halar a wannan wuri, mun san cewa insha Allahu yana daga cikin abin da ke gudana na ayyuka alkhairi a gare mu bayan sauraron fassarar littafin Allah mai girma, gabatar da hidima jin kai, taimakon marayu insha Allah. Da daidai wannan gaba a wannan yini na yau a ɗazu a harabar Savannah Bank, titin Ahmadu Bello a birnin Sokoto, bayan sallar la'asar, tafsirin da ake a maraice bayani ya gabata na wannan kwamiti. Yanzu kuma saboda kafin watsa labarai da muke da daban-daban, akan sake maimaita abin da ke nan. Don haka insha Allahu za a je ga wannan jin kai, za a je ga wannan aiki alkhairi daga wannan yini na yau, duk da wasu ne sun riga sun yi rigange ga abin da suka bayar. Farko za mu je ga yadda malam zai ambata mana sunayen wannan kwamiti, yan kwamiti, kuma wanda annan sai ya miƙe tsaye ya yi sallama ga mutane, wanda baya nan kuma a wakilce shi. Kamar yadda malam ya faɗa, a wannan majalisi namu tare da mu a yau, Professor Mansur Ibrahim Sokoto yana tare da mu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar! Allah albarkaci rayuwa. Allah ta malam.
Alhamdulillah, wa sallallahu alaihi wasallam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Kamar da aka umarce ni, nan a gaba gare ni takarda ce da take lissafa sunayen wasu daga cikin mutane da aka zaɓa saboda larura ta tsari domin a danka musu wannan amana, wanda kamar yadda muka faɗa ɗazu cewa duk wani musulmi wani abu ya shafe shi kuma ɗan kwamiti ne na tafsiri. Amma a babi na tsari yasa aka zaɓi a mai girma ambasada Abubakar Shehu Wurno a matsayin shugaba na wannan kwamiti da za a ba wa amana tattara wayannan abubuwa da isar da su zuwa ga wayannan bayan Allah. Saboda haka shugaba ya tashi, an gan shi ko?
A'a, idan muke yi sallama.
Yawwa.
Sallama Allah bai. Ka miƙe ka yi sallama. Eh, eh.
Wa alaikum salam wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai Alhaji Muhammad Bako Dinawa, mataimakin shugaba.
Samu zuwa ba.
Sai Honorable Zakar Muhammad Shinaka a matsayin memba. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sai Imam Usman Muhammad Dabagin Ardo.
Imam Usman Ahmad da bakin ardo.
Eh, Dabagin Ardo.
Eh, samu zuwa ba.
To sai Dr. Abdullahi Abubakar Dingyadi a matsayin memba. To Shi ma yana wurin tafsiri. Sai Dr. Aliyu Umar Sharu, shi ma yana wurin tafsiri. Sai Dr. Siddiq Gidado Yabo, shi ma memba ne. Sai Alhaji Abubakar Umaruma, shi ma memba ne. Sai kuma Imam Nasir Ibrahim Unguwar Rogo. Sai Alhaji Umar Ɗan Galadima, shi ma memba ne. Sai Alhaji Umar Zomawa, shi ma yana wajen tafsiri. Sai Malam Shehu Umar. Sai Alhaji Ishaqa Jibril. Wa alaikum salam. Sai Malam Jamil Rabi'u Kuci ko Kuci ko Kuci. Sai Malam Sa'idu Adamu. Malam Sa'idu Adamu shi ma yana nan. Wa alaikum salam. Sai Injiniya Ibrahim Tambuwal. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sai Malam Hussein Adamu Zuru.
Insha Allah.
Insha Allah. Sai Aliyu Ladan Yabo, Malam Aliyu Ladan Yabo, da gani shi ya rubuta takardar, bai sa wa kansa malam ba. Sai Malam Abubakar Muhammad Bande, yawa, shi ne sakatare, shi ma yana wurin karatu. To wannan shine abin da aka umarce ni da na yi, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su ikon sauke wannan nauyi.
To 'yan uwa jama'a musulmi, mun ji suna wannan 'yan kwamiti wanda suke hidima abin da ke shigowa da kuma abin da za a sadar da kwamiti da kuma sadar da irin wannan gudunmuwa ga ɗaya daga cikinsu.
Za ka yi bayani kan taimakon marayu ko za ka gabatar da shi kai tsaye na buƙatar sai da ka kira shi.
A yanzu kuma abin da ke gabanmu cikin 'yan mintoci takaitattu, wani alkhairi ne da falala da kuma abin da ke jiraye ga hidiman marayu, shine abin da shi Malam Abubakar Abdulsalam Muhammad Baban Gwale zai muna bayani cikin takaitaccen lokaci kafin shugaban wannan kwamiti ya taso gabatar da jawabi, sannan mu ambata taimako da ya shigo daga wasu wanda suka yi gaugawa ga wannan aiki alkhairi. Na'am.
To ina so wannan dauri da Allah a ban dama in ba da abin magana zuwa ga malamina kuma uba gare ni, Fadilatu Sheikh Prof, domin mu samu albarkar kalmominsa a kan wannan. Alga ta wala, bismillah to ba ko bai alga ta da tasharruf.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ‘Yan uwa gaba ɗaya, muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya zaɓe mu, ya shigar da mu a cikin hidimar addinin Musulunci. Kuma a cikin wannan hidima ya zaɓe mu cikin masu tausayawa kuma masu kyautatawa. Kuma sunnar Allah ita ce yadda kai ma bayansa haka yake yi maka, yadda kake mu'amala da bayi haka yake mu'amala da kai. Shi yasa lokacin da wata baiwar Allah wadda fasika ce tana ƙarƙashin fushin Allah ta tausaya ma wata dabba, sai Allah ya tausaya mata ya shigar da ita aljanna. Wannan haka ne ko ba haka ba? Don haka innama yarhamullahu min ibadihi arruhama. Allah yana jinƙan masu jinƙai ne, yana tausayin masu tausayi, yana kyautata masu kyautatawa, yana yafe ma masu yafewa, yana damƙa da kamu ga masu damƙa da kama mutane. Saboda haka abin farin ciki ne Allah ya sa mu cikin wannan hidima ta marayu. Ko ban jawo ayoyi da hadisai da suke faɗin falala ta tausaya ma waɗanda suka rasa ba, ya ishe mu mu sani cewa wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi a doron ƙasa wata rana zai mutu. Kuma yadda kake son a yi ma iyalanka bayanka, to haka ya kamata ka yi ma wasu. Shi yasa Suratul Nisa'i Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Duk abin da ka tara duniya sai ka bar shi. Komai yawan dukiyarka, rabonka likkafani, ai ma hisabi kana kai ɗaya cikin kabari. To wannan likkafani in ka tare shi bai da aljihu, amma ka ɗinka aljihun tun a nan duniya, su ne alhairan da ka gabatar. Abin da ke damun mu da yawa, in an ce mu yi sadaka Ko mu yi alkhairi ko mu taimaka ma marasa, sai duk hankulan mu su koma kan manyan mutane. Sai ka fara tunanin Alhaji wane, ka fara tunanin wani ɗan kasuwa, ka fara tunanin wani babban attajiri, wani hamshakin miliyoniya, alhalin ba shi kaɗai ke son aljanna ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu model na yadda aikin sadaka ke gudana lokacin da Ash'arawa suka zo cikin wani hali na ban tausayi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya kalle su, daga fuskar su akwai talauci, daga tufan su akwai fatara, daga maganar su akwai wahala. Don haka sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin gida, ya fito hannu biyu ba komai tare da shi, wanda ya nuna a gidan ma babu wani abin da za a bayar, domin da ya samu shine farko wanda yake bayarwa. Manzo Allah sallallahu alaihi in zai yi umarni a yi alheri shi ke farawa, saboda ya ba da model. To amma wannan karon shi ba ya da shi, amma sai ya hau mimbari ya kira bayan Allah ya ce, ya ku musulmi, ku yi sadaka. Ya ce mai dirhami ya kawo, kamar ka ce mai 100,000 ya kawo, mai dinari ya kawo, mai 10,000 kenan ya kawo. Ya ce kai tasaddaqa rajulun min sa'i burre, min sa'i tamre, in ma kwano guda gare ka na alkama ko kwano guda na dabino ka kawo, ana so. Kai manzo Allah ya ci gaba har ya ce tasaddaqu walau bi shiqqi tamra, ko wanda adda dabino guda ya raba biyu kawo rabi, muna buƙata. To kun ji yadda musulunci yake so mu tattara. Don Allah jama'a, in muna haka ana maraici cikin gari. Al'umman nan da muka taru a nan, da wadda labarin nan zai isa gare su, da waɗanda yanzu haka yana isa gare su live, da wanda zai je gare su ta tashoshin FM da gidajen talabijin, al'umma mu nawa ne? Inda cikinmu mai 100,000 zai bayar, mai 10,000 zai bayar, mai 1,000 zai bayar, mai ₦50 ma ya bayar, mutum nawa ne za mu fitar da su daga matsala? Saboda haka wannan kira da ƙungiya take duk shekara, kira ne da ina ganin wajibin musulmi ne duk wanda adda hali ya shigo a cikinsa. Wani yana iya cewa, to ai ni dama ina da waɗannan da nake yi ba. Akwai bambancin wanda ka bashi ya ce ranka da na gode, Allah ya saka ma da alheri, ko gobe kuka haɗu zai girmama ka, kana da wani rabo a ciki. Amma wanda ka kawo ma ƙungiya, ƙungiya za ta ba wanda bai ma san kai ka bashi ba. Da wannan da wancan wani ya fi lada? Kaga wannan ya zamo babin sadaka ta buɗe, wannan ya zamo sadaka ta ɓoye. Sadaka ta ɓoye tana sama da ta buɗe, don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaqatu sirri tutfi'u ghadabar rabb. Akwai alfaz daban-daban na wannan hadisi da suka fi inganci. Ta kai Masari aso, duk wanda yake sadaka a ɓoye, sai wani bala'i ya taso masa, sai Allah ya toshe, sai Allah ya kare. An rubuta ka bar gidanka yau, za ka bar gidanka da ƙarfe 9, kuma ƙarfe 1 na rana za ka yi accident ka kakkare ga kafa. Sai ka yi sadaka tun jiya da daddare, ko ka wayi gari da niyyar sadaka. Wannan niyyar kaɗai wallahi ta isa ta cece ka. ‘Yan uwa, wallahi na ga wannan, wallahi na ga wannan. Na taɓa ba da wannan labari, amma ban cika son faɗi ba don kar a jefa ni cikin masu karamomi. Ba karama ba ce. Mota nake tukawa, an bani kyautar buhu 5 na shinkafa. Ni kaɗai lokacin da ina karatu NIPSS. Na taho na yi sadaka da guda a biyu kai a Funtuwa, na yi sadaka da guda a Gusau, na gangaro biyun nan duk akwai inda nake so yi sadakar su. Wallahi bai niyan kai ko guda gidana ba. Wallahi bacci ya kwashe ni a cikin mota har da hansari, amma ban yi hatsari ba. Ni na san nisan tafiyar da na yi mafarki duk da na yi bacci, duk lokacin da na bi titin nan na Mafara, wallahi sai na zo da wannan abin, sai na ta godiya ga Allah. Sai da na zo daidai Tureta wurin yan custom, sai na bugi dutsen nasu, ni zabura, suka tashi suka zura da gudu, saboda kamar cikin su ne. Na taka birki, ko da na diba na yi bacci mai isata. Ni wallahi a wurina sadaka nan da a cikin buɗena da ita Allah ya tsirar da ni, don na yi imani da wannan magana ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba zan cika ku da magana mai yawa ba, amma dai ni a karan kaina zan fara da 100,000, kuma yanzu zan yi transfer ɗin su. Sahaba Center yadda ta saba kawowa za ta kawo insha Allah. Sannan bana akwai wani tallafi da wani agaji da wani bawan Allah ya biyo da shi ta hannun Sahaba Center. Ba za su iya gaggawa in yi sanarwa a nan ba don akwai kwamitin da zai wannan sanarwa, amma a matsayin jagora wannan kwamiti na marayu na keɓe masa Buhu 500 na shinkafa, ƙanana ne irin daidai wanda ake raba. To kuma na fi sanar da ciyama ya ce min sun fi 500. Na ce to 500 tabbas ne, amma a ba mu sauran adadin in ya yiwu, tunda akwai sauran bayan Allah da yawa, akwai marayun ƙarƙashin sahaba, akwai kuma sauran bayan Allah da ba marayun ne ba, amma dai suna buƙata a ba su. Wannan ƙanin dawa kamar cewa ɗana, ina roƙon Allah ya maka muwafaka, Allah ya maka albarka, Allah ya saka maka da alheri. Jama'a ku yi haƙuri, wato ina cikin damuwa, tayya ta fara tafiya. Wallahi abin da Allah ya ajiye a nan mai yawa ne, in kun kwantar da hankali za ku kwashi karatu, kuma karatu mai yawa, kuma mai amfani, kuma mai albarka. Za kar a saka ce Allah shine shaida. Ga gidana can ana jin karatun nan, ba don jama'a na tattare ne ba, ba radda ba zai iso nan ba. Amma dai in Allah ya so zan iya ƙoƙari na, ba rana ɗaya ba rana biyu, duk lokacin da nake da dama in zo in saurari karatu in karu. Amma sharaɗi guda zan sa tare da roƙo ga shugaba, ca in na zo ba wa'azi zan yi ba, zan zo ne kawai in saurari karatu daga ƙanina mai albarka. Allah ya ƙara albarka, Allah ya sa wannan gidauniya ta yi amfani kuma ta zama alkhairi ga wannan jiha, kuma Allah ya ƙara ma shugabannin wannan ƙungiya da suke da wannan basira da wannan tunani da wannan aiki wanda duk ƙasar nan ba mai yin irinsa, ba wanda ko ana yi amma ba a kai gare su ba. Allah ya ƙara musu hikima da basira da jajircewa. Allah ya ba mu iko musu da'a da biyayya duk lokacin da suka kira ga alkhairi. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Professor Mansur Ibrahim Sokoto kenan da jawabin buhu 500 zuwa ga marayu. Zuwa ga marayu. Sannan da naira 100,000. Sannan kuma da kira gare mu mu kwantar da hankali mu sha karatu daga Sheikh Abubakar Abdulsalam Muhammad Baban Gwale. Allah albarkaci rayuwa. Ala Prof, zan ba a ko da ke kanar chairman da zan ce zan kawo account number don na san kana da al'adar kyar hakan ba. To daidai wannan gaba zan gayyato shugaban wannan kwamiti, His Excellency Alhaji Abubakar Shehu Wurno, wanda zai zo gabatar da jawabinsa a madadin shugaban, a matsayinsa na shugaban kwamitin marayu. Sannan kuma za mu ji abin da wasu bayan Allah suka yi gaba gaba ga bayawa insha Allah. Your Excellency. Okay, ta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɗazu da maraice mun yi jawabi game da tallafi marayu da muke yi duk shekara. Kamin in ce wani abu, ina so in miƙa gaisuwa ta ga shugabannin wannan da ku jama'a da halatta a wannan gaisuwa irin ta musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar da kuka sani, malamai da suka gabata sun yi bayani game da alheri da amfanin da ke cikin tallafa marayu. Wannan kuma an sha yin shi, an sha magana game da nafsosi da kuma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda ke nuna fa'idanci na tallafa marayu. Ba zan je wannan area ɗin ba domin an rage an yi jawabi a kanta, kuma jawabi gamsasshe kuma cikakke kuma ingantacce wanda ya fito daga Qur'ani. Zai magana akan ainihin shi kwamitin nan namu na tallafawa da tattarawa don taimakon marayu. Wannan kwamiti ba sabon kwamiti ba ne, kamar da ku sani, na yi bayani ga ɗazu, kwamiti ne wanda kusan ya shekara kamar 10 wani abu muna gudanar da shi. Tun 2009, wanda ya fara asasa wannan kwamiti a nan shine Sheikh Muhammadu Kabiru Gombe. Ga wannan lokaci marigayi Buda Gumi shine shugaban wannan kwamiti, shina cikin gudanar da wannan aiki, kuma Allah ya mishi rasuwa. Bayan Allah ya mishi rasuwa, sai Injiniya Abubakar Yabo ya gade shi, ya ci gaba da gudanar. Shi ma Allah ya mishi rasuwa, to sai ni ne biyo, ni ne shugaban kwamiti yanzu, kuma ina jiran wani lokaci insha Allah. Saboda haka Wannan shi ne a takaitaccen wannan kwamiti. Wannan kwamiti dama daga cikin ayyukan shi kamar sun ta'allaka kamar ga guda huɗu zuwa guda biyar. Na farko dai, tallafawa marayu da abinci da sutura irin wannan lokaci mai albarka, lokacin azumi, ko kuma in ce lokacin watan Ramadan. Mu tattara, mu yi ƙoƙari mu sutar da marayu waɗanda muke tattara sunansu kuma muka yi mun rijista domin su ma su samu sutura kuma su samu abinci ingantacce kamar yadda kowane ɗa mai uwaye shi ma ya samu da rai ya samu. Wannan ɗaya daga cikin ayyukan mu kenan. Na biyu kuma muna da department ta ilimi wadda muke kula da ilimin yara marayu da muke gudanar suwa, wanda yake Dr. Mayabo shine head of wannan department mai kula da wannan ɓangare na addini, na koyar da ilimi, ilimin sana'a da ilimin addini. Muna da yara a makarantar primary school, yanzu kusan har muna da yara da suka gama secondary school, muna neman Musa su shiga manyan-manyan makarantu. Wannan shine ɗaya daga cikin ayyukanmu. Bayan haka nan kuma muna ƙoƙarin tallafawa don mu tabbatar da cewa samarin matasa waɗanda suka fara ɗan tasowa, marayu masu kamar shekara 10 zuwa 12 zuwa 13, mun sa musu hanyoyi inda za su dogara da kansu. Muna kiran wannan skill, I mean, acquisition center, I mean, skill da muke nan ma yara da tallafi. Wannan department Muhammadu Bako Dina shi ne shugabanta kuma shi ke kulawa. Yana mana da haɗin gwiwa da ma'aikatar NDA masu gudanar da irin waɗannan aiki a ƙarshen gwamnati da kuma sauran ƙungiyoyi. Waɗannan shi ne a taƙaice daga cikin ayyukan da muke yi na wannan kwamiti. Suna da damar su bayan ilimi, muna da kuma tallafa mu rayuwar da aka zalunta. Idan abu ya zo gare mu, za mu iya kace mu. Wannan a taƙaice shine nake so in faɗa game da waɗannan ayyuka namu. Kuma muna samun nasarori kuma muna samun matsaloli, amma dai har yanzu muna nan muna ci gaba, kuma alhamdulillah abubuwa suna tafiya da kyau. Sannan ina so in shaida muku cewa bana mun ɗan samu canje-canje wanda yake muna son mun kawo wasu abubuwa sababbi waɗanda yake canza babu su, amma saboda lokaci da ya shigo yanzu mu yi ƙoƙarin mu yi tunanin su. Misali kamar tallafawa zuwa ga 'yan gudun hijira waɗanda suke suna nan cikin birni fiye da kima, bayan waɗanda abubuwa ibtila'in barayi suka sama, to muna ƙoƙari mu sa su cikin wannan shiri. Daga cikin wannan ma har mun samu wani bawan Allah wanda ba zai so a haɗu sunan shi ba, ya ba mu tallafi naira miliyan 10 domin mu tallafa ma a 'yan gudun hijira mutum 1000. Kowane mutum za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da shi kuma ba shi 10,000 saboda samu ɗan abincin da sun ci a cikin wannan lokaci, kila da sutura. Wannan program ya shi ma shi nan. Kuma akwai kan shi bana za mu yi ƙoƙari mu hidda marayu kamar guda 500, za mu ba su kuɗi cash naira dubu biyar biyar biyar, dukkan su mutum 1000. Kaga kuɗi sun kama kamar miliyan 5 kenan. So da haka mun samu wannan tallafi na miliyan 15. Wannan program shi za mu yi a wannan shekara da muka ƙaro shi. Wannan program bai shahi program ɗin da muke na sutar da marayu mata ba da marayu maza. Suna nan zai ci gaba kamar da muka tsara shi, kuma muna nan muna karɓar tallafi na sutura iri-iri, muna ci shirya ta kamar yadda za mu ba shi. Wannan tallafin shi na nan. Sannan kuma alhamdulillahi, kun rige dukkan ku a nan kun san wanda ake ce musu Professor Mansur Ibrahim, Musa Ibrahim. Mutum ne wanda yake a nan Sokoto da ƙasar nan gaba ɗaya an san shi. Duk rayuwa ce ya gabatar da taimakon addini, taimakon jama'a. A wannan santa da ya buɗe ta Sahaba, sun zo mana da tallafi na shinkawa ƙananan buhuwa masu kama keji 10 haka, guda 500, waɗanda za mu bashe su ga abin nan ga marayu. Profesa, muna godiya. Allah shi ƙara ma rayuwarka albarka, kuma Allah ƙara ba ka ƙarfin gwiwa neman taimako amma don ga jama'a zuwa ga wannan tallafi na marayu. Wannan dai a taƙaice, saboda lokaci zan ɗan so in ja birki a nan. Da ƙarshe kuma Zan miƙa godiyata ga shugabannin wannan ƙungiya da suke ba mu goyon baya, da suka ƙarfafa mana zuciya domin mu gudanar da wannan aiki. Ba don da goyon bayan su ba, to da aikin namu ba zai samu nasara ba. Muna godiya gare su, muna kuma godiya ga su kansu malamai da suka jagoranci wannan tafsiru, har dai ba a ce Sheikh Malam Abubakar Abdulsalam da muke tare da shi a nan ba, wanda ke gudanar da wannan taron tafsiri, da shi kanshi Alaramma Malam Abdulrahim Abdulkarim Muhammad Afanga.
Abdulkarim. Muhammad Afanga.
Muna godiya, muna roƙon Ubangiji Allah ya saka musu sai alkhairi, kuma Allah ya ƙara mana su albarka, Allah ya kaddari mu samu fahimta ga su. Wannan wa'azin su mai kyau ne, kuma muna fahimta shi, kuma muna insha Allah za mu ci gaba da amfani da shi. Jama'a, zan ɗan tsaya a nan. Ina godiya musamman da aka bani wannan lokaci aka saurare mu, kuma muna fatar a sauran ɗaiɗaikun jama'a a su kawo tasu gudunmawa, ƙofa buɗe take. Yau ne muka fara karɓar gudunmawa irin waɗannan ta ɗaiɗaikun mutane da za mu ci gaba da karɓa, kuma na fatan mutane su karɓi wannan kira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai ka zauna na yalla bai, zauna. Eh, zauna, eh, zauna.
Masha Allah, barakallah. Shugaban wannan kwamiti kenan, His Excellency Ambassador Abubakar Shehu Wurno, ya gabatar da jawabinsa, hidimomi da abin da wannan kwamiti yake ciki da kuma gagarumin aiki wanda ke gabansa da gudunmuwar da aka fara samu. Ina sanar da jama'a cewa Farfesa Mansur Ibrahim Sokoto da ya alƙawalin a wanda ya zo da gudunmuwar buhu 500 ƙanana zuwa ga marayu da kuma 100,000, har na ba shi account number kuma ya jefa kuɗin ƙyar sun shiga. Allah ya saka da alkhairi. Akwai 'yan uwa waɗanda su ma sun ba da wannan gudunmuwa tun da wuri-wuri. Za mu koma ga Sheikh Abubakar.
Alhamdulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala, amma ba'd. To gashi a nan takarda da aka miƙo min har da gudunmawar da Fadilatu Sheikh Ustaz Dr. Mansur Ibrahim Sakkwato ya bayar, ga gudunmawar kusan 3,790,000 wanda aka samu daga ɓangarori 12 da waɗansu kayayyaki. Akwai Alhaji Ismaila Jatau wanda ya ɗau alkawarin ba da 10,000 a kowane wata, jumla 120,000. Sannan akwai wata baiwa Allah da ta nemi a sake sunanta, ita ma haka, in ka haɗa 240,000 kenan su biyu. Akwai Alhaji Halilu na Baba wanda ya ba da naira miliyan 2, Allah ya saka musu da alkhairi baki ɗaya. Akwai Alhaji Mai Akwai, Allah ya saka masa da alkhairi, wanda ya ba da atamfa 40 da kuma yadi guda 60 na mutum 60, atamfa kuma ta mutum 40. Alhaji Mai Akwai Jaredi. Sai kuma Alhaji Ibrahim Aliyu Yabo, shi kuma ya ba da naira 100,000. Sai Alhaji Bello Bodinga ya ba da naira 100,000. Sai Alhaji Honorable Engineer Jabi Muhammad Shagari, kwamishinan kuɗi Yawa, na jihar Sokoto, shi kuma ya ba da naira 100,000.
kuɗi na jihar Sokoto.
Sai wata baiwa Allah ita ma da ta nemi a sake sunanta, ta ba da atamfa ta mutum 10 da yadi na mutum biyar da kuɗi naira 20,000. Sai Alhaji Umaru Ajiyan Isa ya ba da naira miliyan 1. Sai Alhaji Tukur Umar Yabo ya ba da naira 70,000. Sai Honorable Faruk Malam Yabo ya ba da kuɗi naira 150,000. Jimilla 3,790,000. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya sanya su a aljanna, Allah kuma ya kaɗe musu dukkan wani tsautsayi na duniya da lahira.
To, 'yan uwa jama'ar musulmi, mun ji wannan gudunmuwa, amma akwai abin da ake ce ma zuma ta yi makanta zaki. Shugabannin wannan ƙungiya da kuma shi malam da Alaramma, ga gudunmuwa kamar haka. Shugaban wannan ƙungiya, Alhaji Muhammad Awal Suleiman Romo, ya ba da tufafi da za su tufatar da marayu 15, maza 10, mata guda biyar.
A shugaban majalisar malamai Sheikh Umar Mai Dama Shagari ya ba da sutura za ta fatar da marayu 10, maza shidda, mata huɗu. Sai kuma malam mai yi mana tafsir a Sheikh Abubakar Abdulsalam Muhammad Baban Gwale ya ba da sutura 10 wadda za ta fitar da marayu 10, maza shidda, mata huɗu. Sai Alarama Abdulkarim Muhammad Akwanga shi ma ya ba da sutura wadda za ta fitar da marayu guda shida, maza huɗu, mata guda biyu. Sai shugaban agaji na jihar Sokoto, Alhaji Musa Gidan Ciwake Ilela, Musa Gidan Ciwake Ilela ya ba da gudunmawa ta marayu guda biyar, mata guda huɗu. Sai ni sakataren ƙungiya wanda ya karanta abin da aka bayas. A wani bawan Allah ya ba da gudunmuwar kuɗi ₦10,000. Sannan wani bawan Allah shi ma ba da gudunmuwar kuɗi ₦2,000. Sai Alhaji Kabir Ahmad Matawallen Dinawa shi ma ya ba da gudunmuwar kuɗi ₦20,000. Duk abin da wayannan suka bayar, ina fata Allah ya saka musu, ya saka mini da aikin alkhairin da insha Allah.
Akwai mai ba 2,000.
Na'am. Ɗazu a Savannah Bank, Honorable Mustapha ɗan majalisar dokoki ta jihar Sokoto, a wannan ba Allah kusan kullum muna tare da shi a Savannah Bank, ɗan majalisa ne wakilta Sokoto ta Kudu a majalisar dokoki ta jihar Sokoto, shi ma ya ba da gudunmawar kuɗi ₦100,000. Allah saka da alkhairi.
Ko wata mata mai ba da 2,000 duk wata kuma ta sa kuɗin.
Na'am. A kamar yadda Sheikh Abubakar Abdulsalam Babangwale ya faɗi, bayan Allah guda biyu, wayannan bayan Allah duk inda aka hito kowane wata sai sun sa 10,000 10,000 ga wannan kwamiti. To akwai wata baiwa Allah yadda ambasada Bakar Shehu wannan shugaban kwamiti ke ambatawa, ita kuma duk wata sai ta samu wannan kwamiti 2,000. Allah ya saka da alkhairi. To daidai sanda muke cika lokaci, to an ce 'yan agaji su zagaya, kuma ga ya lokaci ya abin nan, amma dai fita mahu misk wa fi zalika. Don haka 'yan agaji, abin da ya samu sai a karɓo. Sanda muke gayyata Malam Bello Abdulhakim cikin lokaci ya zo ya rufe mana da addu'a. 'Yan agaji a zagaya, abin da ya samu a kawo. Malam Bello Abdulhakim, sai a zo a rufe muna.